What's up, curious guys? Na san idan har kai curious guy ne, ka san cewa Vatican City shine mafi ƙanƙantan ƙasa a duniya gaba ɗaya. Wanda ƙanƙantan shi ya sa wasu shopping malls, ma'ana wasu wurin siyayya ma, sun fi shi girma. Amma fa yana da gagarumar faɗa aji a gaba ɗaya billion of Catholics da suke duniya gaba ɗaya. Amma tambayan anan shine, me yasa bai haɗu da Italy ba kawai a matsayin ƙasa? To, abin da ya kamata ku sani anan shine shi Vatican City asali ba wai ƙarami kamar yadda yake yanzu bane. Vatican City ya kasance wani ɓangare na Papal State wanda ya kasance yana juya kaso da yawa a Central Italy na fiye da shekara 1000, kuma ƙarƙashin jagorancin Pope. Amma kuma a ƙarni na 19 masarautar Italy ta yi yunƙurin haɗa gabaki ɗaya Italy ya kasance guda ɗaya ne, wanda suke so su mai da Rome ya zama babban birnin jiha a ƙasar. Amma fa sai Pope wanda yake jagorantar wannan Vatican City ɗin ya yi tawaye. Kasancewan Pope babban jagora ne a Kiristanci, hakan ne ya saka ba su matsa lamba ba. Shi kuma wannan Pope sai ya rufe kanshi a cikin wannan Vatican City ɗin, sannan ya kira kanshi a matsayin prisoner na Vatican City. Wannan ya kasance har kusa shekara 60, wanda Pope daban-daban guda biyar suka zo suka shuɗe, kuma babu wanda ya taɓa miƙa wuya a cikinsu. Sai a 1929 wani mai jagorantar Italy a wancan lokacin mai suna Benito Mussolini da ya tarin wani abu na kira da suna Lateran Treaty, wanda hakan ne ya ba wa Vatican City daman kasancewa ƙasa mai cin kashin kanta. To, a haka ne ba ka samu wannan Vatican City ne. Bari wasa, nemi ilimi yallaɓai.